Nan sai dai ɗan garin nan, sai mutumin da ya san garin nan.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. A muna muku barka da zuwa wani sabon shirin na tsokacin mako. Maudu'in mu na yau.
Abu mai kyau ba ne buɗe kai?
Of course, a'a.
To me yasa kike yi?
Ganin dama.
To ba hujja bace.
Kawai dan ina so in yi ne.
A'a, saboda me?
Kuma da mawa na ce min karin yi, zan ci gaba da yi.
To me isa yanzu ke yanzu an ce na fakakki kaza?
Sai na yi. Eh.
To in mijin da zai aure ki kuma fa, ya zaki da shi?
Sai ya haƙuri.
Okay, so Is this?
Sai ya haƙuri. Dama in aminin zaka aure ni.
Eh, zaki ce zan buɗe kai.
Of course zaka san wanda zaka aura mana. Ko ba haka ba?
Eh.
To.
Ke mijinki bai da iko akan ki?
Me iko?
Ba zai ce kulla Bari na fi kai ki tashi daga nan zauna.
Yi na yi, bari na bari.
Sai ki
To robot ce ni a ce min zauna, tashi, tashi daga nan, zauna daga nan, sai ka ce robot.
Yanzu misali.
To dai kun ji. Eh, ni robot ce, mijina zai sa in tashi ko in zauna? Eh, kuma shi wannan buɗe gashi ra'ayinta ne, in kuma aka ce ta daina ma za ta ci gaba. Wato maudu'in mu na yau shi da mu tattauna akan wani podcast na jaruma kuma superstar Malama Nafisa Abdullahi, wacce take yi da ita da wasu masu tayata, inda suke maudu'i akan amfani ko rashin amfanin social media ga 'ya mace, inda tattaunawa su ta bayu har suka shiga gida suke zancen cewa shin ma miji na da iko akan mace, da kuma zancen buɗe gashi da take a social media, shin me ra'ayinta, kaza kaza, duk wannan. To za mu yi tsokaci kamar da muka ce, za mu yi tsokaci guda kusan huɗu akan wannan maudu'i. Amma tsokaci na farko da za mu yi shine wannan tattaunawa da suka yi, kowa in ya fuskanci ta a jaruma Malama Nafisa Abdullahi, za mu rikanta jaruma daga yanzu. Ita jaruma, abin da in ka fuskanta za ga cewa ita wani irin ideology ne irin na feminism. Eh, wanda in kai haɗa ka haɗa za ga cewa akwai wata yarinya ita ma ko a Instagram ne da take cewa bokararrun mata. To WhatsApp group ɗinsu ɗaya. Eh, su suna ganin wasu irin mata da suke ganin cewa ana tauye wa mata haƙƙinsu a duniya. Saboda haka ya kamata su ƙwato wa mata ƴanci, ita namiji da mace duk ba abin da ba za a iya ba da sauransu da wane ne, duk da irin wannan. Ko ba gaskiya ba? To amma abin da ba su sani ba shine, tsokacin mu na farko shine, duk ƙungiyar da ka shiga kai kuma sai ka shigo da addininka da al'adarka. Ka gani ko? Tabbas ɗin akwai inda ake tauye, musamman arewacin Najeriya, akwai inda ake tauye mata haƙƙi, wanda haƙƙi ne wanda al'ada ta ba su, wanda addini ya ba su, musamman addini ma number one. Amma kuma ana ko kuma amfani da addinin ma a tauye mace haƙƙinta. Wannan akwai shi ana faruwa. To amma kai idan ka shigo za ka ƙwato wa mata wannan ƴancin nasu, sai ka tuna cewa ai addininka da al'adarka ita ce madubi. Kuma abu na gaba shine, shi fa musulunci in ka duba gatan da yawa mace, shi fa musulunci zuwa ya samu mace fa. Na farko idan aka haife ta ma zuwa ake fa abin da ita da ranta. Gadon ta ake kaman kaya, kamar yadda mutum zai gaji motar babansa ko gidan babansa, haka zai gaji mace matan babansa. Haka ake sa ta a gaba, kuma ita ba ta cin gado. Haka ake sa ta a gaba fa ana shan giya tana rawa a gaban maza. Musulunci ya zo ya ce duk wannan a daina, a bata gadon ta, a daina binne ta da ranta. Kai musulunci ma da ya ƙarshe sai ce kai amma sa mata hijabi saboda darajarta da kimarta. Ba mai ganin ta sai muharraminta. To wani daraja ya wuce wannan? So haka duk wani daraja da zaka zo wani ƙwatar wa mace ƴanci da zaka zo ka yi, wallahi baka wuce wanda musulunci ya ba wa mace ba. Yauwa, wannan ke tsokaci na farko kenan. Abu na biyu da ake cewa shine wai shin miji ma, miji ai miji na ba shi da wani iko a kaina, in robot ce zai ce in tashi in zauna, wane ne irin wannan ra'ayin na bayan boko. To Allah to mu al'ada fa abin da kakanni suke cewa abinci ne fa mace za ta kawo wa mijinta. Baya nan fa, baya nan. Amma da yake abincin mijin ne za a kawo kan tebur ko kuma kan wajen zamansa, za ga sai ta durƙusa. To ba cewa kai na wajen lokacin kakanni ba, amma a ce mutum a ce duk mutum ta fito gidan musulunci, gidan al'ada ta ba wasu Fulani, ki ce wai ke mijinki ba zai ce miki ba, ba zai ce miki bari ba misali. To kaga wannan ai abu ne. To kamar yadda aka ce ɗin wannan dai feminism ɗin ne na cewa ai namiji da mace kusan dai ne. To kuma shi musulunci cewa ko tafiya za a yi mutum biyu fa dole a samu shugaba. To a ce a gida ba shugaba, kawai shi kenan a zauna kara zube, mace ta yi abin da ta ga dama. Yanzu haka matan suke, za ka ga mace ita girki ma za a ce ai ba girki ma sai da a ɗauko mai aiki, ni ma yanzu kaza kaza. Ka ga mace ba ta da aiki kawai a gida sai kallon TV, eh, sai ta ɗan yi wanka, ta yi abin nan, ta ci ta sha ta kwanta. Da ila kwanciya aure ma ya tawa mijin timetable. To wannan dai shi dai feminism ɗin nan shi ne dai yauwa. Lokaci na uku shine wallahi masifa ce. Eh, mutane suna cewa irin wannan aƙidun nata na ita jaruma ɗin kamar rashin zuwa islamiyya ne a da da wai, wallahi ba lallai da wannan ɗin ma. To amma akwai wani kuma masifa da ake fama da shi a nan. Wallahi mutum ya dakata social media na zamanin nan.
Da kuma yadda ake mutum ka je aiki ka dawo ka kunna BBC, ka kunna CNN, kullum kana kallon Hollywood, Bollywood, waye. Wallahi a hankali programming ɗin mutum ake. Sai kana zaune sai ka zama wani Bayahude Bayahude. Yanzu misali, kwanaki na ga wani a Twitter, wani ya post ya ce yanzu zai wahala ka kalli fim ɗin Hollywood ba a sa auren jinsi ba. Ka ga namiji ya auri namiji, mace ta auri mace. Saboda me? Ana so a koya maka ne. Ana so ka zama wani ɗan gay gay, kai ma ka gane, ko da ba a koya maka ka zama ba, ka ga cewa ai normal ne. Me idan namiji ya auri namiji, ai menene? To kaga an koya maka iskanci kenan. Kai ba gaskiya. Ko haka to dole mutum ya ware lokaci ya riƙa jin ƙala Allahu ƙala Rasulu. A satin ka ka fara ɗan minti 10, minti 15 ka riƙa jin malamai. Dan su Sheikh Yahaya Haifan ɗin nan, ɗan Sheikh Gurumtun ɗin nan, Sheikh waye ne, in ma ɗan kaza ne kai, ka je su Sheikh Professor Makal, ka riƙa ɗan jin dai tafsiri, kana jin Allah ya ce. Wallahi in mutum kuma bai haka ba, a hankali wallahi sai a mai da shi Bayahudi bai sani ba. In kuma ka rena ma malamanmu na gargajiya, tunda ka ce kai bature ne, ya san wani shi ya rena ma malaman gargajiya. To ga su Sheikh Umar Suleiman, su waye na Turai, su ma ka saurara. In ba haka ba mutum sai ya koma Bayahudi. A lokaci na ƙarshe shine na huɗu, shine shawara ga 'yan mata wanda suke ganin irin wannan matan da suke kiransu bokararrun mata. Kaga mace ta bokare ita yanzu ta isa, kaga mace wai tana da freedom ɗinta, yau tana ƙasa kaza, gobe tana ƙasa kaza, ta kama gida a Abuja ko a Kaduna, tana zama ita kaɗai. To Allah ya tuba, zaman mace ita kaɗai a gida, mu dai al'adar Bahaushe ai naƙasu ne. Shi ne ake cewa mace ai mai zaman kanta. Kin kama gida ki kaɗai, yau wannan saurayin ki ƙato ya zo, gobe wancan ya zo, ai naƙasu ne, ci baya ne ma. Ka gani ko? To shawara ga 'yan mata wanda suke ganin waɗannan matan as role model. To sai dai mu tuna musu wata ayar Suratul Kahfi ne ko, da Allah yake cewa manzon Allah: "Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Doguwar aya ne. Ba sai dai ba tafsiri zai yi ba. Ma'ana ne mutum yayi haƙuri ya zauna da bayan Allah, yayi haƙuri ba Allah. Ita dama duniya aljanna ce ta kafiri, kurkuku ga mumini. Saboda haka mutum yayi haƙuri ya bi Allah, kar ya biye wanda su sun riga sun gafala da duniya, da su duniya ce ko a gaban su. Su kamar sun sai da lahirar su ne ma misali, in dai mutum bai tuba, mutum kamar ya sai da lahira ne ya karɓi duniya. Da kuma ayoyin nan, wasu za ga ayoyi da yawa, za ga Allah na cewa guda biyu ne, ina ga Jasiya da Furqan ne, aya na cewa man ittakhadha ilahahu hawahu. Akwai mutanen da su fa ra'ayinsu shine Allah su fa. Kamar ita din ma ga an ce mata to ke gashin nan kin san haramun ne ko ba kyau, kuma kina buɗe ce ai ra'ayina ne. So haka ita in ma an ce ta daina za ta yi. To akwai wanda shi yin zunubi, ka yarda zunubi ne, kana ɗan ɓoyewa, kana addu'a ma Allah ya yafe maka da sauransu, wannan daban. Akwai kuma wanda yake ganin shi ra'ayin shi ne ma. So haka shi idan ma abu ya zo na addini, shi zai auna shi ne da ra'ayin shi. Idan ra'ayin shi daidai ne, ra'ayin shi ba kaza ba, to wannan wallahi malamai suna cewa mutum zai iya bayuwa ga shirka, saboda shi ya ɗauki kaman Allahnsa shine ra'ayinsa. Sanin mu ne shirin tsokacin mako, shirin ne mai takaitaccen zango, mun tattauna akan jaruma Nafisa Abdullahi, akan wani podcast da suka yi, wanda gaba ɗaya irin maganganun ta nuna cewa irin maganganu ne na bokararrun mata, wanda a turanci za ka iya ce musu feminist. Muna mata addu'a Allah Ubangiji ya sa ta fahimci abubuwa, saboda ai duk abin da za ka yi a duniya, idan ka bar addinin ka, ka bar al'adar ka, wallahi to wallahi ba ka cin nasara. Su wanda kake so kai kwaikwayon su ɗin dariya su riƙa ma, ba so kake ka zama bature ba. Baturen shi ƙazami ma misali, al'ada da al'ada ne. Kai da Allah ya maka gam, shi bature ma sha'awar al'adar ka yake fa. Kai kuma wai saboda lalacewa, ka san wani shi tunaninsa wai in boko ya ratsa shi, ya ji turanci, ya je ya digiri, ya yi masters, ya yi PhD. Shi yanzu za ga wani ma ga ce bai Hausan ma baya ji sosai. Me matasa, me kaza. To gani su turawa da kuke so kwaikwaya suna muku dariya, suna ganin ku kaman birrai. Biri, za ga wani biri biri, wannan babun babun. Mu kuma da kuka bar mu da al'ada ɗin mu ma muna muku dariya. Kaga misali ku ba ku zauna da mu ba, ba ku can ba su karɓe ku ba, saboda haka gwara ku zauna da mu. Tuwo na mai na mu yi rayuwa tare. Shirin zai takaita a nan. Muna roƙa mana liking, a mana sharing, a mana subscribing, sai kuma wani satin kafin nan. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lamarin garin nan sai dai ɗan garin nan sai.